Ba a jin tafsiranmu, wato tafsiran da nake ainihin a gidajen rediyoyi, musamman koda wannan karamar tasha da ake kiranta Queens FM a nan ainihin garin Zaria. Gaskiyar lamari ba mu kai mun ce a sa mana ba, iyakacin gaskiya ke, ba mu kai su sa mana ba balle su kisawa. Sai dai akwai wata shekara tun da aka buɗe ita wannan tasha ta Queens FM, mun kai shugaban tashar ya nuna mana makirci, sai da muka bullo mishi ta sama, muka nuna mishi bai isa ba tukuna. Sa'annan kuma ya taho har nan ya biyo mu yana ba mu haƙuri. A lokacin kuma mu kuma muka ce mun fasa. Amma dai daga wannan lokaci ba mu sake yunƙurin mu kai karatuttukanmu wata tashar rediyo cewa a sanya mana ko tashar talabijin. Daga cikin dalilan haka kuma shine ni mai karatun haka ba ta burge ni ne gaskiya. Ba na sha'awa ko kaɗan in ji muryata a gidan rediyo ko in ga hotona a tashar talabijin. Wannan shine asalin gaskiyar abu. Amma kuma idan jama'a sun buƙata, to nakan sassauto akan nawa ra'ayin in bi na jama'a. A ƙarƙashin wannan sai kuma in kawo sharadi. To kun ji inda akan samu matsala. Shine idan jama'a suka ce ya kamata a rinka sawa, su suna so kaza kaza, sai in ce babu matsala. Ba ƙi nake ba kuma ba an hana ba ne a shar'ance. Ni ne kawai ɗabi'ata take kyamatan mini da haka. Amma in jama'a suna sha'awa, so da dama ni ne nake biya a sato. Amma inda ake samun ta taɓurza, sai in ce ni kuma duk wata magana da ke cikin kaset ɗina ba za a rage min ba. To su kuma gidajen rediyo da talabijin sai su ga cewa ko dai saboda wasu dokoki da aka kafa musu, ko saboda wasu sharuɗa da aka gaya musu, ko kuma shi wanda yake shugabancin gidan rediyon wasu daga cikin maganganu na sun yi karo da irin aƙida ko kuma manufar shi. To ni kuma sai in ce da a rage mini gwamma a fasa sawa gaba ɗaya ko kuma a tsallake. Kun ji sharaɗi na. Don haka in kaset ɗina na 15 na tafsiri yana ɗauke da wata magana mai nauyi, to sai in ce ko dai in aka zo to a tsallake shi gaba ɗaya sai a sa na 16. Wato kar a rage wannan magana, a'a, a fasa sa shi wannan ɗin sai a sa na gaban shi. In ba haka ba fa a fasa sawa duka, don ni dama abin bai raɗa ni da ƙasa ba. Domin ba lallai sai an ji nawa tafsirin a gidan rediyo abin zai zama tafiyar siyasa, an ji muryar wane to mu ma muna so a ji muryar wane. To wannan shi zai ba da damar in amsa wata tambayar wadda ke ƙarƙashin ƙasar wannan, wadda ita an daɗe ana yin ta, cewa me yasa ba a ganin karatuttuka na a tashar Sunna TV? Amsar ita ce, da farko na ce ban sani ba, don ban san su wane ne suka kafa tashar Sunna ba. So ban san menene ka'idar su wajen saka karatun mai karatu ba. Ni kuma tunda ba na raɗa kaina da ƙasa ba ne sai an ganna a tashar talabijin, to abin ma bai dame ni ba. To amma sai aka matsa, to da aka matsa sai ne bincike, sai aka ce ai tashar mallakar ƙungiyar Izala ce. To shikenan sai na nemi wani sakatare daga cikin sakatarorin ƙungiyar Izala ya bani labari da tarihin wannan tasha, cewa wani bawan Allah ne sanata a ƙasar ainihin Benin Republic, Togo ko, ya zo ainihin wato a Kwatano dai, ya zo ya ainihin gina wa ƙungiyar Izala wannan tasha. Na ce to Allah ya saka da alheri. Menene ƙa'idojin sanya karatu a cikin tashar? Sai aka ce ai ga lambar wayarsu da ake ɗauka. Da jama'a suka nuna kwaɗayinsu sai na ɗauki lambar waya sai muka yi magana da su. Aka yarjejeniya da su cewa ga yadda za su rinka sanya mana karatu. Aka yi lissafi a taƙaice za a sanya mana karatu a duk mako sau biyu. To tun da kuɗi zan biya, sai na kawo sharaɗin cewa za a rinka sa min ranar Laraba, kuma za a rinka sawa ranar Asabar, kuma da rana za a rinka sawa ba da daddare ba. Tun da kuɗi na biya to dole in yi sharaɗi, in zaɓi lokaci na. Aka ce min to wannan abin da na zaɓa ya hukunta duk karatu ɗaya in za a sa 20,000.
Na ce na yadda. Kun ga karatu biyu a mako 40,000 kenan. To kun ga a wata zai zama za a sanya, a taƙaice dai muka yi tsada da su akan naira 160,000. To sai na ware karatun littafin al'aqida alhamawiyya, alfatwa alhamawiyyatul kubra, wadda a wannan wurin nake karantar da littafin. Sai na ware waɗannan kasusuwa, sai na ware kamar na wata 2, sai na aika da kuɗin wata ɗaya. Na ce a ci gaba da sawa, in sun ƙare kuma zan sake aikowa. Na aiki mutum da kuɗi 160,000, ya je ya ba su, kuma ainihin suka ba shi, suka yi alkawarin za su sa. Tsawon wata guda ba su sa ba. Mutane suka matsa da tambaya. Ana cikin haka sai limamin mai tashar daga Togo sai bugo min waya, suna gayyata ta wa'azi Togo. Na ce musu ni ba ɗan yawon wa'azi ba ne, sai in na ji zan iya tukuna, sai in na yi sharaɗi na, in ka ga za ka iya shi ke. Ni abin da na kafa kaina a nan, in kana so ka zo ka ɗauki karatu nan, ba haka ba samu kasusuwa ka je ka saurara. Iya abin da zan iya ke. Da suka matsa na ba su sharuɗa, su ma dai aka samu. To a cikin maganganu da muke yi sai ce kuma na daga cikin abin da ya damu mai tashar Sunna TV, me yasa tuntuni ya daɗe yana samun karatuttuka na a bidiyo da sauransu, me yasa yanzu ga tasha ya kafa ba a ganin karatuttuka na? Sai shi wannan malami ya ce mishi shi ya san Albani yana da ƙa'idoji da sharuɗa, ya ce kar mi hukunci, ka bari a tambaye shi. Da ya tambaye ni sai na ce a'a, ga yadda muka yi. Sai shi limamin yake tambaya ta, ka biya kuɗi? Na ce na biya kuɗi. Da kanka ka biya ko? Na ce ni da kaina. Na ce yanzu da muke magana ma ga rasit a hannun dama na. Sai ce to zai kira ni. Ashe da suka koma sai shi da mai tashar suka kira ni, a lokacin ba na kusa. Daga baya ya kira ni ya same ni, sai yake cewa sun kira ni a ɗazu da shi da mai tashar nan, mai tashar nan ya ce shi bai ce a karɓi kuɗi hannun wani malami ba idan za a sanya karatun shi. To amma ya yi mamaki da aka ce an karɓi kuɗi a hannuna. To kuma ya buga musu waya Bauchi cewa su marmaza su mayarwa da Albani kuɗin shi. To sai wancan ya bugo min waya cewa mutanen nan sun bugo mishi waya cewa ya tura musu lamba account na banki za su mayar mishi da kuɗin nan. Ni kuma sai na ce a kan me? Sai ce a sun ce za su ci gaba da sanya karatun kyauta. Sai na ce to ni kuma ban yarda ba. Imma a ci gaba da sawa da kuɗi ko kuma in kyauta ne ba na so. Ta yiwa ka ce me yasa na ɗauki wannan ra'ayi? Tun farko dama akwai makirci ne na ba a so a sa karatu. Ni na san haka. Daga cikinsu ne wasu suka gaya mini, babu wani laifi. To amma bai kamata kuma in fito da wannan magana tun da farko ba. Don haka sai muka kora su aka tafi. Don haka ni kaɗai Albani aka yi wa sharaɗin in za a sa karatuna sai na biya. Kuma na biya. To sai abin ya riƙe musu wuya, tunda ana tunanin in an ce kuɗi an ce ban da kuɗi, to sai kuma ga kuɗin. To shi yasa da aka biya kuɗin aka yi wata guda ba a fara sawa ba. To abin sai ya tayar musu da hankali. Da wannan al'amari ya tayar musu da hankali, shine yanzu ya zama sun shiga tsaka mai wuya. Ba sa son su sa, amma kuma ga kuɗin an bayar. Shi yasa da suka tashi ran da za su fara sawa sai suka sa ƙarfe 11 na dare. To da aka kai ga wannan matakin na ce to in ma su karɓi kuɗina su ci gaba da sa mani, in ma ba haka ba a dawo min da kuɗina kuma a dawo min da sidina na. Jama'a kun ji abin da ya faru, aka dawo mana da kuɗinmu, aka dawo mana da sidinmu. Amma ni abin da nake cewa alhamdulillah, tunda ana sanya tafsirai na malaman sunna a gidajen rediyon Najeriya, ana sanya karatuttuka da wa'azozi na malaman sunna, wala ni ban raɗa kaina da ƙasa ba. Amma ina son ka san ita da awata da nake yi murucin kan dutse ce. Ban tashi bayyana ga da'awata ba sai da na shirya da karatun da zan karantar, da kuɗin da zan gina makaranta, da kuɗin da zan gina masallaci, da kuɗin da zan gina tashar talbijin da rediyo, Sannan da karatun bokon da zan kafa tashar talbijin ɗin ni da kaina. Don haka kar ka damu. Da'awar ba Albani na jiran Alhaji wane ya taimake shi ko kuma kamfanin sai da bulo kaza ko kuma tumatir kaza ya ɗauki nauyin sanya karatun Albani ba. Gaskiya zan gaya muku, a wuri na kaskanci. Don haka in Allah ya so kuma in Allah ya raya, a cikin plan ɗina a cikin makarantar nan akwai plan na tashar gidan rediyo da kuma tashar talabijin. Kuma har na yi application yau kusan shekara 5 ko 6 da suka gabata ga hukumar yada labarai ta Najeriya da ake kira NBC, waɗanda sun yi sharaɗi, kuma alhamdulillah na cika sharaɗi, shine ba za a baka license na broadcasting ba, na kafa gidan rediyo ko tashar talabijin, sai kana da digiri akan harkar jarida. Alhamdulillah ina da digiri akan harkar jarida, don haka na gabatar. Ka turo wakilansu ka zo suka yi surveying wuri. Don haka a yanzu haka ina da takarda ta izinin kafa ƙaramar tashar gidan rediyo wadda ake kiranta Community FM, amma lokaci bai yi ba ne, ni ba na abubuwa na gaggawa, saboda haka kai haƙuri insha Allah. Amma abin da muke cewa, kar ka taɓa ɗaukan jin karatu a gidan rediyo siyasa ce, yadda in an ji wani mu ma sai an ji mu. Mu ba mu taɓa ɗaukan haka ba. Shi yasa ni ma duk inda ka ganni za ka ganni da 'yan rediyo ta, ina sauraron malamai don in ƙaru. So ban ɗaukar wa kaina cewa ni na zama wani gagarabadan da dole sai an ji ni ko da tsiya ko da arziki a gidan rediyo ko kuma sai an ganni a tashar talabijin. Kamar yadda ban ɗauka wa kaina da zafi cewa dole duk shekara sai an ganni na je umra ko sai na je aikin hajji. Ban ɗauka wa kaina duk waɗannan abubuwan ba. So kullum idan ka zo kan Albani, to ka natsu, kar kai tunanin cewa shi duk yadda kowa ke son shi ma a'a, shi kuma akwai irin nashi test. So da haka babban abin shine na yi irin wannan bayanin bara a wurin tafsirin nan. Ina fatan waɗannan bayanan su gamsar insha Allah ta'ala zuwa ba. Da haka ɗan uwa kar ka damu, tashar sunna tamu ce mu Ahlus sunna. Ganin Albani ko rashin ganin Albani ba shi ke sa a ce su Albani na tare da tashar ko ba sa tare da tashar ba. Tashar tamu ce 100%. Kuma duk waɗannan abubuwan da suka faru ba a bakin komai ba ne insha Allah. Ni kaina ina siyan dish da receiver a je a sa wa mutane domin su rinka ganin tashar sunna. Ni kaina a duk inda wani falo ko zaure yake inda nake zama, na kafa tashar sunna, ni kaina ina gani don ina amfana. So da haka kar ka damu dan baka ga Albani ba, wannan baya nuna ba sunna ba ce. Wallahi sunna ce 100%. Ina fata an gane. Maganar sauran karatuttuka gidajen rediyoyi kuma, gaskiya saboda Allah ba mu kai musu ba. Amma asalin waɗancan kuɗi da muka shirya za mu kai gidan rediyon tashar sunna ɗin nan, asali da mun shirya ne za mu kai Rediyo Najeriya Kaduna tun kafin ma azumi ya zo. Amma sai mu ga Rediyo Najeriya Kaduna suna da matsaloli na yawan ɗauke wuta da tsinkewar transmission. Ƙarshe kuma in ya faru daidai da lokacin program ɗinka da ka biya, ba za su ainihin yi compensating ɗinka ba, za su biya ka ba. Don haka sai muka fasa, sai muka ce tun daga tashar sunna ta zo mun karkata zuwa gare ta. Haka jama'a babu damuwa insha Allah, ku rinka taruwa muna yi muku karatuttuka a nan ɗin ya isar insha Allah. Sai dai wani abin sha'awa, ina zaton daga cikin masu wa'azi a Najeriya kaf, idan ban zo na ɗaya ba to zai yi wuya ku a saka ni a na biyu wajen taskance dukkan karatuttuka na tun fiye da shekaru 10 da suka wuce. Duk wani karatu da ka san na yi a da, ka zo makarantar nan insha Allah ta'ala muna nan da shi a video da audio ne shi. Ba na tunanin akwai wata da'awa, ba fariya nake ba, wadda take da kayan aiki na rekodin murya da hoto kamar yadda muke da su. Ba na tunanin haka. Kuma a ya sake yin haƙuri da wannan magana. Ba na tunanin akwai wani ƙwaya ɗaya daga cikin masu wa'azi wanda ya san harkar aikin jarida da tashar talabijin da rediyo da kafa su ɗin kamar ni ɗin. Ashe in ka ga ban damu da sawa ba, kar ka damu.
Ba kuga kai bane abin, ba siyasa ba ce. Ina fata an gane. Amma Allah ya raya, in kuma Allah bai raya mu zuwa lokacin ba, 'yan bayan mu za su yi abubuwan da muka tsara, don duk abin da muka tsara a rubuce yake. In sun karanta za su ji ainihin abin da muka rubuta insha Allah. Saboda haka jama'a, mu ci gaba da taruwa.